Na tashi ne da safe sai na ci karo da wani bidiyo wanda yake na san most mutanen social media kun gani, kuma na ga ana ta bayani kuma ana ta ba da amsoshi game da wanda ya yi wannan bidiyo. Shine wani matashi wanda yake kiran kanshi matashi, Sharfaddin Bature. Ina son in yi tsokaci kan maganganun da ya yi a kan Wazirin Adamawa, duk da yake kun san ni ba halayya ta ce ba na yin live video akan wani sharhi wanda wani ya yi, amma ya zama dole, ya zama tilas, saboda an shigo gidana kuma an shigo hurumina kuma an taɓa uban gidana kuma an taɓo masoyin talakawa, abinda ya kamata in yi yadda kowa ya yi. So abinda nake son in gaya ma Sharfa shine, dama mu matsalar mu, mu 'yan arewa, mu ne matsalar kanmu, mu ne matsalar kanmu da kanmu. Ina iya tunawa ga duk wasu maganganu da yake yi na magana cewa wai bai dace ba a ce wai ɗan shekara 90 a ce shi ne zai jagoranci tafiya ko zai fito takara ko ya mulki ƙasar Najeriya. Sai na yi dariya. Wazirin Adamawa, November 25th, 2024 ya cika shekara 78. Shi ne farkon correction da zai maka. Idan Allah ya nuna muna November 25th, 2025, Waziri zai cika shekara 79. Kaga kenan ka yi ƙarya. Sannan ka kawo bayanai da misalai tun daga Muhammadu Buhari har zuwa yanzu. So ina so in gaya maka bambancin tsakanin gero da dawa, ko in gaya maka bambancin shinkafa da taliya. Wazirin Adamawa kowa ya san waye shi. Wazirin Adamawa kowa ya san matsayinsa a siyasar Najeriya. Wazirin Adamawa kowa ya san irin gwagwarmayar da yake yi akan al'ummar Najeriya, ba a kan shi ba. Kuma kowa ya san abin da Wazirin Adamawa yake nufi zuwa ga al'umma kuma zuwa ga ƙasar shi. Tsoho ba laifi ne ba ya fito takara, haka zalika ba laifi ne yaro ya fito takara ba, haka zalika ba laifi ne matashi mai kiran kanshi matashi ya fito takara ba. Matsalar da kenan shine wannan da kuma wannan. Idan Allah ya baka dama, ya baka lafiya, ya baka lafiya more especially ya baka, to ba abin da baka iya aiwatawa da ita wannan lafiya. Sannan abin da ku kuka kasa ganewa shine, idan Allah ya baka lafiya, ba abin da baka iya aiwatarwa da ita, more especially abin da ya kasance na alheri ne gare ka, ga al'ummarka. Quite okay, Muhammad Buhari ya yi takara kuma ya shiga, ya samu ƙalubale a cikin abubuwan da ya faru da shi cikin lokacin da yake mulki. Allah ya mishi gafara, Allah ya ji kanshi, kuma Allah ya bi shi da halin shi na ƙwarai, kuma ya ba shi aljanna firdausi. Masu ganin cewa wai shekaru su ne matsala, to shine zai tabbatar da kai cewa babban jahili ne kai, kuma kai daƙiƙi ne. Idan shekaru za su iya hana mutum ya yi abin da yake yi, to sauran mutanen da muke kwaikwayo gare su da ba su yi ba. Misali, ita America, wanda ke mulki yanzu da wanda ya sauka, ina jin shekarunsu tsakanin shi da Trump da Biden bai da wani nisa. A lokacin da aka zo aka zaɓi shugaban ƙasar France, yana da ƙalilan shekaru, amma me ya biyo baya?
Akan waɗannan abubuwa. Sannan bayan wannan mu dawo a ƙasarmu Najeriya. Kana magana wai matasa, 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 matasa. Matasa su ne a yau suka sa mu cikin matsalar da muke ciki. Sannan kafin in yi bayani akan su matasan da kake magana, a cikin gwamnonin da muke da su, waɗanda ake kiransu matasa masu ƙananan shekaru, waɗanda ba su kai shekarun da kai kake complaining ba. Ka gaya mana me suka yi a jihohinsu. Ka gaya mana me suka yi a jihohinsu. Sannan kai a matsayinka na cewa kai ɗan gwagwarmaya ne, wai ka ɗauko tafiya. A lokacin da ka ɗauko tafiya, kowa ba inda bai ji abin da kake magana ba. Kuma lokacin da ka fito kana magana cewa ku kun fito kuna son ku ƙalubalanci tsofaffi, kuka fito da ƙungiya mai taken wai ku ba ku yin tsofaffi sai dai matasa. A ina ƙungiyar take yau? Me ya kawo rashin ci gaban tafiyar ƙungiyar ku? A matsayinka kai mai kirari da cewa kai matashi ne kuma kuna son ku matasa ku karɓi jagorancin ƙasar nan. Ina tafiyar ta kwana? Kuma menene musabbabin daina wannan kirari na tafiya? Na ɗaya dai, ba ka da cancanta ga al'umma, ba su yarda da kai ba. Ba ka da quality na leadership. Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, duk wanda ya fito ƙarƙashin ku a wannan lokaci, musiba ce tsakaninku da su, babu yarjejeniya. Na ƙarshe da aka zo aka biya muku buƙatunku, abin da kuke nema kuka samu, kuka koma kuka shuru. Ba wanda ya koma jin ku kan social media game tafiyan matasa. Babu. Amma kai ka zauna idan wanda ake dubi da daraja da mutunci, wanda yake jagora ne, wanda yake ɗan siyasa ne, gogagge, wanda yake jagorancin demokuraɗiyya a ƙasar Najeriya, lokacin za ka fara haushin kare. Lokacin za ka fito ka ce suwa, suwaye, suwaye. Babu girmamawa, babu kula, babu natsuwa a magana. Kawai za ka fito, Atiku kaza. To bari in gaya ma, Atiku tun daga farkon wata na 1 Januwari har aka kai 31st na Januwari, sannan aka ƙidanye kwanaki na shekara, 365 days of the year. Baka taɓa jin an ce an kwantar da Waziri bai da lafiya ba. Baka taɓa ganin an nuno Waziri yana magana ba ko ya manta abin da zai faɗi. Baka taɓa ji ba. Baka taɓa ganin wani abu na tafiya na masaki a jikin Waziri ba. Allah ya bashi wannan, ba alfahari ba, godiya ce ta Ubangiji. Mutum ne mai tuwakkali, mutum ne mai son addini, mutum ne wanda sallolin hamsa salawati ba ta wuce shi. Sannan mutum ne wanda zuciyar shi take clean, bai bin kowa da sharri. Mutum ne wanda yake na'am na'am da kowa. Mutum ne wanda ke taimako, mutum ne wanda ya san darajar ɗan adam. To ta ya za a yi mutum ya samu matsala a rayuwar shi in dai ba wani hukunci na Ubangiji ba? Waɗannan matasa da kake cewa, idan muka lissafo muka state inda matasan da kake magana suka riƙa, me ya biyo baya? Me aka yi? Menene ci gaban da suka kawo a cikin jihohinsu? Ni dai ban gan shi ba. Kuma ina fatan waɗanda ke bibiya na, waɗanda ke gani na, sun tabbatar da cewa abin da nake faɗi gaskiya ne. Bana za'ida ga siyasa, bana cin mutunci a siyasa. In ka faɗi abu, yadda ka faɗe shi haka zan baka ansar shi daidai yadda addini ya ce. Idan aka yi ma, in ramuwa za ka yi, ka yi ramuwa daidai da yadda aka yi maka. Sharfaddin, wallahi ka ji kunya. Wallahi ka ji kunya. Wallahi ka ji kunya. Idan dai a cikin wannan lokaci har kake cewa wai yau a kawo matashi wanda zai iya jagorancin Najeriya, wallahi ka ji kunya. Kuma ka gaya min ta ina za ku fara? Mutumin da bai taɓa sanin ya gwamnati take ba, mutumin da baka riƙa kansila ba, mutumin da baka riƙa ciyaman ba, mutumin da baka yi gwamna ba, baka yi ɗan majalisa ba, baka yi sanata ba, ka gaya min ta ina ne zaka fara ƙalubalen da Najeriya nan take ciki a ciki yanzu, ta ina zaka fara?
Baka da good record na jagoranci, baka da good record na gwagwarmaya. The only gwagwarmayar da kake shine at this time inda kuka ga cewa ku abinda ku kuka ga cewa yafi, bari ku fito ku yi challenge waɗanda kuka san suna da daraja kuma suna da mutunci. To ban ga ta inda za ku je ba, wallahi ban ga inda za ku je ba. Kuma shi a bayanin mai girma a mataimakin tsohon mataimakin shugaban ƙasa kuma Wazirin Adamawa, Alhaji Atiku Abubakar, yake yi kullum shine yana jawo matasa a jiki, kuma ya zo ya ba da misalai na abubuwan da zai yi tsakanin shi da matasa. Kuma ko yanzu da kaji ya yi bayani cewa zai fito takara, kuma ya fito ya ce shi bai ɗauki takarar ta zama do or die ba, ba ta zamo ba. Shi abin da yake nema, ya ce Najeriya ta samu shugaba na gari wanda za a gyara ƙasa, kowa ya lilwanta, kowa ya san cewa shi ɗan ƙasa ne, kuma abin da ya kamata ya enjoy a matsayin shi na ɗan ƙasa shi yake magana. Ya yi zama da mutane, ya gwagwarmaya da mutane, ya yi da sojoji har inda aka biɗe rayuwar shi, Allah ya kuɓutar da shi. Ya zo ya gwagwarmaya da shugaban shi, shugaban ƙasa, ubangidan shi a lokacin. Ya zo ya tsaye ya jajirce akan abin da bai yarda da shi ba wanda za a yi. Ashe ko kaga Wazirin Adamawa jajirtaccen mutum ne, kuma masoyin al'umma ne, kuma mutum ne wanda ke nufin alheri ga jama'a. Da a ce mutum ne wanda yake so dole by all means wannan abin sai an yi shi, da yau kai matsayinka na kana kiran kanka matashi, wallahi da baka da damar da zaka fito haka yi magana akan demokuraɗiyya, haka ce wai kai zaka fito a fito a yi matashi shugaban ƙasa. Dalili shine ya jajirce bisa kan tsayuwa akan demokuraɗiyya, shine ta zo yau har ta kawo da ƙahuwanta tana tafiya kuma tana zama, har kai ka samu dama har kana iya challenging wanda ake kira Wazirin Adamawa. Da ya ci gaba ya goya ma ubangidan shi baya, da ba magana ake yi ba yau. Da mun zama irin Kamaru, irin Paul Biya wanda yake mulki a yanzu, a lokacin da ya hau mulki, lokacin har yanzu ma bai sauka kan mulki ba, saboda shi bai bi abin da demokuraɗiyya take goyon baya ba. So saboda haka yana da kyau a natse ka koma ka ga drawing board ɗinka, ka saurari menene a Wazirin Adamawa yake faɗi. Ka duba tun daga lokacin da yake takara har zuwa yanzu, ka gaya mana wane ne ya yi matching ɗin shi ga abubuwan da yake faɗi. Ka kawo mana shugaba wanda ke da blueprint irin na Wazirin Adamawa. Ka kawo mana shugaba wanda yake da aƙida irin ta Wazirin Adamawa. Wazirin Adamawa ya samu ubangida wanda ya sa shi siyasa, kuma ya hau bisa kan aƙidar wannan bawan Allah. Allah ji kan Shehu Yar'adua da rahama, ya sada shi da Aljanna Firdaus. Ba haka kawai ya zo ya hau siyasa ba. Kaga bambancin shi da Buhari kenan. Sannan ya ɗan siyasa ne wanda yake yo in ya fito zai magana, ban ce ma miliyon ba, ban ce ma biliyon ba, sorry, amma na tabbatar da tsakanin Facebook, TikTok, Twitter, Instagram, wallahi sai ka samu mutum miliyan na bibiyar shi, saboda mutum ne wanda Allah ya ba basira kuma mai kwarjini ga mutane. Kaga bambanci na biyu kenan. Sannan ba wai haka kawai ya fito ba na cewa yana neman wannan takara haka kawai. Al'umma sun yarda da shi, kuma suna son shi, kuma suna mishi fatan alheri, kuma suna mishi zato na ƙwarai. Ba kamar Bola Ahmed Tinubu ba, wanda shi ya yi gwamna, Waziri ya ci gwamna, amma bai hau kan kujerar ba, aka kira shi ya zo vice president. Kaga bambanci na biyu. Lafiya Allah ya bashi, basira wadda zai gudanar da activities ya bashi. Ka koma baya ka bibi bidiyon shi inda yake magana bisa kan matsaloli. A lokacin da suke kan mulki sun ce sun babu shugaban da zai hau wanda yake wai ba zai iya cire tallafi ba.
Amma in za ka yi shi, ka yi shi democratically, ka yi shi systematically. Ba wai haka kawai kamar yaro yana shan mama ka fisge shi kan maman shi ba. In ka yi haka nan, ka san abin da kake nufi. A lokacin mulkin su ya ce sun yi wannan cire tallafin, amma al'umma ba su ma gane an cire tallafi ba. A lokacin da ake Boko Haram, ka koma bisa bidiyoyin shi koko ka shiga cikin account ɗin shi ka duba ka gani me suka yi a wannan lokaci, wani jajircewa suka yi bisa kan wannan matsalar da aka samu ta Boko Haram. Sannan haka zo kana faɗin wai cewa wai me Muhammadu Buhari yayi, menene Tinubu yayi, wanda Atiku zai zo zai yi. Wallahi, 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 kaji na ma rantsuwa so uku, wallahi Atiku has a lot. Kuma the difference is clear, 100% clear. Wallahi ko yanzu, ko yanzu an san 7 Up ne, ko yanzu an san Waziri 7 Up ne. The difference is clear. Saboda haka ina baka shawara, ka dinga bari sai ka ilmantu ga abin da kake son kai magana sannan ka yi. A wannan lokaci da muke ciki, a wannan yanayi da muke ciki, a wannan period da muke ciki, yaro, Waziri zamani ne. Wallahi Waziri zamani ne. Idan baka sani ba, ni a matsayina na 'yar gwagwarmaya kuma masoyiya kuma wadda na yadda da aƙidar Wazirin Adamawa, wallahi ka kiyaye kanka. Wallahi ka kiyaye kanka. Ka koma inda kuka fito na wannan aƙidar taku ta matasa. Ku je ku zauna ku yi nazari ga abin da kuke ciki kafin lokaci ya ƙule muku. Ku zo ku bi layi, a yi sulhu, ku samu a baku wani fanni da za ku iya shigowa a yi tafiya da ku. Amma magana ka fito kana attacking Wazirin Adamawa, wallahi ba irin ka ba, ka yi kaɗan. Kuma za mu iya baka ansa daga yau har rana ta faɗi, ba za mu gaji ba. Kuma idan in aka je aka bincika, za a ga gaskiya ne. Ba wai ka zo ka zauna ka yi shiru, account ɗinka ya mutu kwana biyu, kana son ka farfaɗo da account ɗinka da followers ɗinka, shine za ka zo ka taɓa mai daraja ba. To ka yi hankali. Bakin rijiya ba wurin wasan makaho ne ba. Waziri dole ne a girmama shi, ko a so ko kar a so. Kai a matsayinka ka gaji gwagwarmaya, amma gwagwarmayarka ta zama ta banza. Yau ina kawunka? Shi da ya gwagwarmaya, ina yake yau? Sannan me yake ciki yanzu? Muna da labarin komai, muna shiru ne da bakinmu, in ba a taɓa mu ba ma magana. Saboda ku abin da ake fama da shi duk bai dame ku ba. Ire-iren matsalolin da ake fama da shi yanzu na tsaro bai dame ku ba. Al'umma na cikin bala'i, al'umma na cikin yunwa, sun rasa inda za su sa kansu. Wai ku matasa kuke nuhi ku to ku riƙe. To me za ku riƙe? Ku zo ku kafa jirgin sama, jirgi a sama kuna fati, ko ku sa yacht cikin ruwa ku shiga kuna fati, shine abin da kuke nema ku zo ku yi mana. Wanda ma ya tsufa ya shiga ya kai shekara 80 da wani abu, Allah ya ba shi dama yanzu, me ya zo ya yi mana? Jirgi ya ce a saya mishi, me zai yi da irin wannan jirgi? Yau me Waziri ke nema? Abinci yake nema sabo, ko sutura yake nema wanda zai sa, ko gida yake nema wanda zai zauna, ko jirgi yake nema wanda zai shiga, ko gari yake nema wanda bai taɓa zuwa ba ya je, ko sanin shi ne ba a yi ba. Saboda haka Wazirin Adamawa muke fata, kuma Wazirin Adamawa muke ma fatan alkhairi, kuma Wazirin Adamawa muke so, kuma shi muke ma fatan alkhairi, kuma shi muke dubi a bisa kan mataki wanda muke nema ƙasar nan ta kai, bijahi Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka ni ina baka shawara, ka koma ka je ka san abin da ya kamata ka yi, kuma abin da ya kamata ka faɗa, ba wai hitowa za ka yi kowane lokaci ba, saboda social media ta zama space ne na freedom, ka zo kana gagayin magana waɗanda ba su da kai. Ka je ka dubi comment section ɗinka, duk irin kalamun da ake maka, ka je ka duba ka gani. That shows cewa you are nobody.